Saɓanin malamai irin su Sheikh Sani, irin su Sheikh Alkali Abubakar Zaria, irin su Sheikh Barista Isa Khalid, waɗanda suka yi zafi maƙurar zafi kan faston nan da ake zarginsa da yin ɓatanci wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Sheikh Sani ba har alƙawarin naira miliyan 1 ya yi wa duk wanda zai je ya yanko masa kayan wannan fasto. Shi kuwa Sheikh Alkali Abubakar Zaria da Sheikh Barista Isa Khalid sun yi alƙawarin cewa idan su idan wannan fasto, to wallahi sai sun kashe shi. To amma shi a nasa tsokacin, Sheikh Nur Khalid bai irin wannan zafin ba, ya bi kan batun ne kawai ya ɗan shashafa shi. Hasali ma ya fi ƙarfafa cewa ya kamata al'ummar musulmi su fi mai da hankali kan ɓata garin cikinsu waɗanda ke taɓo wancan ɓangaren har suke zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rashin yin zafi kan kare martaban janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma shafa kan batun ba tare da yin kaca-kaca da wannan fasto kan doron ɓatanci da yi wa Annabi ba, ya sa wasu suka zargi malamin da yin munafurci da kuma nuna goyon baya wa shi faston da ya zagi Annabi Muhammad ƙarara.
Mutane da yawa suna ta tambayan wai me za mu ce ne akan wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe, ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa biyu, babar shi da baban shi kenan. Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi mutum ya la'anci iyayensa biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ta hanyar ya la'anci mahaifin wani. To shi kuma wancan ɗin wajen ramawa sai ya zagi, sai ya la'anci iyayensa guda biyu. Ai kaga yana faruwa, mutum ya zagi baban wani, shi kuma wancan ɗin ya ƙudunduma wa baban shi da babar shi ashar. Shi ne ma Bahaushe ya ɗauki wannan yanayi ya yi karin magana, ya ce ɗan kuka mai jawo wa mai uwa jifa, ko ba haka ba ne? Kenan wannan ya nuna kenan idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu. Kuma wannan ƙarare zo a cikin Alƙur'ani: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan? Saboda haka idan muna so mu magance cin zarafi da ake wa addininmu, to dole ne sai mun yi ƙoƙari mun hana namu su dinga tsokanowa. Idan muna so mu yi haka kuwa, to sai mu gane a addininmu akwai manya-manyan abubuwa waɗanda in an taɓa mana hankali zai tashi. Idan aka zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, In aka wulaƙanta Alƙur'ani, in aka zagi Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan abubuwa idan an taɓa mana hankalinmu zai tashi. To amma kaman yadda nake faɗa ko da yaushe, idan muna so waɗannan abubuwa su yi daraja, to sai mu kuma mu daraja nasu. Kada mu yadda wani ya zagi addininsu ta hanyar ya ci mutuncin littafinsu, ko ya ci mutuncin annabinsu, ko ya ci mutuncin mahalicci da suka ɗauka shine mahalicci, ko da na kuskure suka yi. To idan mun yi wannan, to mun magance mataki na ɗaya, saura na biyu. Mataki na biyu shine mu gane cewa idan baka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi birge, ya yi kaza da kaza. Amma kuma wannan ita ce muke so mu cimma? Wannan shine burin da muke so mu cimma? So muke kawai yau a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan? Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da haka in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba. Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa. Ina fata ana fahimta. Yanzu idan da za mu iya samar da doka a ƙasar nan wacce za ta ce duk wanda ya zagi wani annabi, to ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi wani littafin da aka ce Allah ne ya saukar, ga hukuncinsa. Duk wanda ya zagi mahalicci, ga hukuncinsa. To ya zama dokar ƙasarmu, saboda haka za a iya yi mana hukunci a kai. Kuma ba lallai sai mun samu abin da muke so tashi ɗaya ba. Haka ake zaman duniya fa. Allah ya sa mun dace.